Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ta kwashe shekara da shekaru tana fama da rikice-rikice na addini da ƙabilanci. Kiristoci ne kusan rabin al'ummar ƙasar, Musulmai kuma sun kai kashi 15. Rikicin ya yi kamari a watan Maris na shekarar 2013 bayan Musulmai 'yan ƙungiyar Seleka sun tumɓuke shugaban ƙasa suka kuma kama iko. An kafa ƙungiyar Kiristoci ta Anti-Balaka domin yi musu raddi. Tun daga lokacin an kashe dubban mutane, haka kuma dubban mutane sun rasa muhallansu. Faransa ta aike da dakarunta domin dawo da doka a ƙasar, kuma an aike da dakarun wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya guda 10,000 zuwa ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce rikicin ya sa kusan rabin 'yan ƙasar, wato mutane miliyan 2.7 na buƙatar taimako. Mutane da dama na ganin sabon rikicin zai ta'azzara halin da ƙasar ke ciki. Sai dai gwamnatin riƙon ƙwaryar na sa ran za a samu zaman lafiya, kuma a watan gobe ne ake sa ran yin babban zaɓe a ƙasar.